Jami'an tsaro a Afirka ta Kudu sun ce sun kama mutum 900 bayan zanga-zangar kyamar baki da aka gudanar a faɗin ƙasar a jiya Talata. Mafi yawan waɗanda aka kama ana zargin su da laifukan shige da fice ba bisa ka'ida ba da kuma satar dukiyoyi. Hukumomi sun ce an gudanar da zanga-zanga 120, inda mafi yawan su suka gudana cikin lumana, sai dai guda 12 suka rikide zuwa tashin hankali. Lardin Western Cape ne fi waɗanda aka kama da mutum 215. An tura sojoji zuwa tsakiyar Johannesburg domin taimakawa 'yan sanda bayan rahotannin fashi da wawasan shaguna, ciki har da yankin Claremont da ke Durban. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ce mafi yawan zanga-zangar ta gudana cikin lumana, inda masu zanga-zangar dai na zargin baƙi da ƙara rashin aikin yi da aikata laifuka, kuma sun yi alkawarin ci gaba da gudanar da gangami duk mako har sai an biya musu bukatunsu. A nan kuwa, Iran ta bayyana cewa za ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin ta Ayatollah Ali Khamenei da ya mutu a hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai mata. Majalisar Tsaron Ƙasar ta ce ta sanar da hakan a shafinta na X, inda ta ce za su ɗauki fansa daga duk wata zanga, wato daga duk waɗanda aka zarga da hannu wajen kisan da aka yi wa shugaban su. An kashe Khamenei a ranar 29 ga watan Maris, ranar farko ta harin da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran. Harin ya kuma yi sanadin mutuwar wasu manyan jami'an ƙasar da kuma wasu daga cikin iyalansa. Majalisar Tsaron ƙasar ta ce ba za ta ƙyale waɗanda suka aikata kisan ba, kuma sai ta hukunta su. Kazalika, Iran ta jaddada aniyarta ta ɗaukar matakan ramuwar gayya kan waɗanda take ɗora wa alhakin mutuwar jagoran. A halin yanzu an shirya gudanar da jana'izar Khamenei da kuma binne shi daga ranar 4 zuwa 8 ga watan Yuli a biranen Tehran da Qom da kuma Mashhad. Haka kuma za a gudanar da bukukuwan tunawa da shi a biranen Bagadaza, Kazemain, Karbala da kuma Najaf na ƙasar Iraki. A nan kuwa, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce duk wata barazana da aka yi wa al'ummar Iran ko shugabanninta za ta fuskanci martani cikin gaggawa kuma da ƙarfi. Ya bayyana haka ne a martaninsa ga kalaman ministan tsaron Isra'ila, wato Yisrael Katz, wanda ya ce Isra'ila za ta kai hari da ƙarfi kan Iran idan ta sake harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila, tare da cewa sojojin Isra'ila na shirin gudanar da wani farmaki kan Iran. Araghchi ya ce yarjejeniyar da aka cimma Islamabad a sarari take, kuma kowa na iya duba abubuwan da ta kunsa a ciki. Kazalika ya ce shugaban Amurka ya ɗauki alhakin tabbatar da cewa Isra'ila ta bi ƙa'idojin yarjejeniyar, yana mai ƙarawa da cewa idan Isra'ila ta kaucewa daga wannan tsarin, Iran za ta mayar da martani. A wani labarin kuwa, mukaddashin ministan tsaron Iran ya ce ƙasar ba ta wasa da tsaronta da kuma makamanta, yana mai jaddada cewa Iran ba za ta taɓa tattaunawa ko yin sulhu kan ƙarfin tsaronta ba, musamman makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa. Majid Ibn Alreza shi ne bayyana hakan a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X bayan ganawa da mambobin kwamitin tattalin arziki na Majalisar Dokokin Iran. Ya ce yayin taron an jaddada cewa ƙarfin tsaron Iran da shirinta na makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa wani muhimmin ɓangare ne na tsaron ƙasar wanda ba sa wasa da su. Har ila yau ya ce Iran za ta ci gaba da haɓaka waɗannan makamai ta hanyar amfani da ƙwarewa da albarkatun cikin gida. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da Iran da Amurka ke gudanar da tattaunawa ta kaikaice, wato ta wadda suke yi a ƙasar Qatar, in tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan mashingar Hormuz da kuma batun sakin kadarorin Iran da aka ƙwace a ƙasashen waje.